الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Kowa na yau ya zama soja. Na kowa ya miƙe tsaye da ya ji 'yan sanda sun buga kakin soja. A 'yan sanda muna ƙara godiya, muna tuna muna baya. Amma ba don mun manta ba.
Allahu Akbar.
'Yan uwanmu jama'a musulmi, musamman manya-manyan malamai da suke wannan ɗakin taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarfe 2 ya wuce, azahar ta yi, amma ba ta wuce ba. Amma wannan aiki mai ɗimbin muhimmanci, ya kamata mu ƙara gode ma Allah da ya ba mu damar haɗuwa yau ɗin nan domin tattaunawa akan addininsa, addinin musulunci, da kuma abin da ya kamata mu yi zaman mu na musulmi. Ina son ƙara gode wa gwamnan jihar Sokoto, wanda ke an ba shi sabon sarauta yau ga ko marayu, amma ban san ta ba sai yanzu na ji ta. Ba san wanda ya zaba ba, sai mata waje ka ko kuma ga ko marayu. In ka to ka faɗa mana wanda ka zaba. Muna ƙara gode masa a kan dagewar da ya yi domin samun shawo kan waɗannan matsaloli da ke fuskanta al'umma. A ɗaya daga cikinsu wanda ke damun mu a ko'ina muke a koyaushe shi ne idan muka ji ana magana almajiri, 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 kuma an ce almajiri musulmi na, kuma a cikin sun ce a yi almajirci, a yi bara. Mun sha faɗa sau 100 bisa 100, sau 100 sau 100, mun sha faɗa a ko'ina cewa wanda bai gani suna bara a titi, kamar yadda aka faɗa ɗazu, ba wai lalle ne suna neman ilimin addinin musulunci ba, ilimin Qur'ani. Fatara ce da yunwa ce iya uwa su tsale su fito cikin gari su bi abinci. Alhamdulillah, mun ji kasidoji da yawa masu ɗimbin muhimmanci. Ma a wannan lokaci muna ƙara ba da cikakken goyon baya ga duk abin da aka faɗa a wannan ɗakin taro, musamman abin da Dr. Bala Muhammad ya faɗa, musamman abin da ministan ilimi ya faɗa, da kuma sauran bayan Allah suka ba da kasidoji. Duk wani kasidodin masu muhimmanci namu mu ba da cikakken goyon baya da tabbas insha Allah duk abin da aka so da shi na shiri na ƙwarai a wannan zama in za mu tabbatar da an aiwatar da shi. Domin matsalolinmu a ƙasarmu Najeriya, musamman Arewa, ba wai rashin sanin abin da ya kamata a yi ba ne, aiwatarwa ne ya kamata. Domin kullum muna yin wannan taro ka a ko'ina, ba ina suka ko'ina, na sha faɗa haka. A zauna a yi taro, a faɗa abubuwa masu daɗi, a tashi a koma gida, sai a mance da komi. Sai an koma kiran wani taro bayan wata 3, 4, 5, sai a koma tattauna abubuwan da aka tattauna shekaran jiya. A tashi a koma gida. To insha Allah wannan ba zai haka ba. Za mu tabbatar da mun ɗauki wannan aiki bisa kawunan mu, mu tabbatar da cewa an sha kan wannan babban matsala. Domin kullum muna jin ana cewa almajirai. Ina son ɗan ƙara ɗan tsokaci kaɗan lokacin da wani babban jakadan Amerika ya zo Sokoto wajen ziyarar mu. Ya ce yana son haɗu da malaman Sokoto. Wanda a su waziri lokacin yana shugaban kwamitin addini, lokacin bai zama waziri ba, da sauran malamai aka tara su. Suka yi mashi bayani, shi menene almajirci, menene masu karatun allo. Muke mashi ko mu ko mu mai karatun allo, ina ne ma akwara? Ina ne ma akwara? Tare da gare ne ma akwara. To ga ne ma akwara nan. Duk wajen da mun karatun allo. Amma yau ga inda muke. Mun yi karatun allo, mun yi karatun boko. To wani wannan tsari ake cewa da shi ne da za a yi karatun allo, a yi karatun boko, ba tare da an yi bara, ko ba mu bara ba. Abin da ka mutane su gane kenan, kuma an kuje ko wasu gane ku ta ku wasu bara daban, karatun allo daban, karatun addinin musulunci, karatun Qur'ani daban, makarantar allo daban. Akwai mutum da yawa da suke karar wasu da sauransu wanda suke karantar da ɗalibai, yaran ba su suna bara. Akwai kuma wasu bara, wasu suka ai gado ne, ba na ce bara gado ne, ba na ta kan addinin musulunci. Daga mu namu wannan jawabi namu ba da cikakken goyon baya ga wannan aiki da muka ɗauko, mu Tabbatar da insha Allah ya samu karɓa ko ina kuma an samu cikakken nasara. Domin nuna muhimmancin wannan aikin ne, na sani lokacin shi da Hamid yana shugaban kwamiti na da muka sa don taimaka ma wajen aiki. Da su ne muka samu kuɗi muka ce makarantar almajirai ta Gagi. Amma duk kwazo wurin nan ya sai ya hawaye. Da an bar makarantar ta lalace, ba a komi da ita, ga ta nan ba kamar da aka ɗauko ta ba. Za mu tattauna da gwamnati barci suna da mu ɗauki makarantar nan mu amshe daga hannun gwamnati, mu ci gaba da kula da ita ko ƙaƙa, domin a samu cikakken nasara wajen taimaka ma waɗannan ‘ya'yanmu wanda ke karatun Qur'ani ko su samu karatun a zamani. Haka ne kwamitin mu da shi Amsa Abubakar ya faɗa. Muhimmanci ne da yawa. Don na ji an yi jawabi cewa kada a yara su bar ƙauyuka su cikin gari. Ai muhimmanci abin da muka yi shi ne duk inda makaranta allo take, sai muka yi makaranta a wurin. Domin kada yaro ya bar ƙauye shi da sun gari, ga makaranta ga gidan, kuma yau haka muka gani. To abin da matsalar shi ne ya za mu tabbatar da an yi wannan aikin haka. Domin muna neman malamai, ana neman kuɗi. Kuma ina mallam Maleri? Kuma kafin gwamnati zai jawabi, amma shi jawabi zai ce i abin da kace zai duba ya gani. Kafin ya tura kuɗi, in baka albishir. Domin akwai matsala sosai wajen mu, malaman mu suna zaune ba su da komai, ba su da aiki, wasu sun tsufa, amma ba mai kula da su. Wasu sai su tura yaran sai ku yi bara kamin ₦5. Shi ya na abinci na. To abin da ya kamata, da ku malamai ku ji tsoron Allah. Kuma ai magana an ce ƙasar Indonesia akwai Pondok, wani shiri na Pondok wanda gwamna ya je duba. Da ka ake da kashi da shi da mallam mai doki. Da wasu sun kuzo su mallam mai doki a can Indonesia. Amma sai bi ta kare don sun dawo. Amma ce ne koma. Amma ni kuma ba da bar doki na ya koma can. Dan gidan ya koma bai dawo. To wannan ina son jawo hankulan mu akan yadda wannan ƙasar Indonesia ta samu nasara akan wannan shine shugabanci na ƙwarai da tsoron Allah. Ba wani abu. Tunda muna ga shugaban su na wanda ya baya yake ya shugaban ƙasa kuma sai kuma makaranta yana karanta zuwa sauran. To mu ne idan samu shugabanci na ƙwarai da samu tsoron Allah a ƙasar mu Najeriya, to alhamdulillah. Sai abubuwa sun miƙe. Amma na tabbatar alhamdulillah mun faro bisa hanya ta ƙwarai, mun san abin da magabatan suka yi, kuma akan wannan hanya muke, domin ba za mu samu matsala ba. Amma idan muka fara wannan aiki aka cewa alhamdulillah ga nasarori an samu, to sauran jihohi, kamar yadda Dr. Bala Muhammad ya faɗa, sauran masu jawabi, sai sauran jihohin mu na arewa musamman mu jawo su, inda abu guda muke, ga za a shawo kan wannan matsala aiki ta guda. Amma koran almajirai da garuruwa sauran suke kuma garuruwan su bai kawo sauƙi, zai ƙara lalata abubuwa. To abubuwa mu yi hattara da ƙoƙarin gyara sai mu ɓata abu kuma. Saboda muna ƙara gode wa gwamnati duk wanda su zo wurin taro, musamman su Dr. Bala su zo daga garuruwa daban-daban domin su ƙara a ilmantar da mu. Kuma kullum muna cikin neman ilimi, kuma muhimmancin abu shine muna koyo kullum, kuma muna aiwatar da abin da muke koyo kullum. Muna ƙara gode malaman mu da kullum muna tare da su, muna ji daga gare su, kuma muna aiki da abin da suke gaya mana gwargwado. Muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu ikon wannan taro, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bai da kowa ya zo daga ruwa daban-daban lafiya, ya samu cikin masa mu cikin nasara, mu sauke wannan nauyi da ya sami da kawunan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.